Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Dawud ya haɗa Laila da su Maska don su gaisa. Sosai kuwa Laila ta sake suka gaisa tana murmushi. Nan ko suka fara yi wa Dawud tambayoyi. Ya yi saurin datse kiran yana kallonta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Muka ce ana kiran magariba suka dawo gida. Zuwa lokacin ta fara sakewa da shi. Tarkacen sayar da suka yi ta ajiye a falo, sannan ta wuce ɗaki ta yi alwala, ta koma ɗakin Ammi ta gabatar da sallarta, sannan ta kwanta cike da farin ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dawud ya kammala abin da ya kawo shi, yana shirin tafiya. Laila da kanta ita ce ta kai shi airport. Tana dawowa daga airport ɗin ta kwanta, nan da nan zazzaɓi mai ƙarfi ya sake kwantar da ita. Kuka take so ta yi ko za ta samu sauƙin abin da ke damunta a ƙirji da kuma zuciyarta, amma ya ƙi zuwa. Sai ma wani irin yaji da idanuwanta ke mata saboda tsabar jan da suka yi. Hankalin Ammi tashi yayi sosai, nan ta fara rarrashinta tana ba ta baki, saboda ko bata faɗa ba ta san ciwon na tafiyar Dawud ne. Ita ga baki ɗayan ma al'amarin tsoro ya fara bata. Wannan wace irin soyayya ce tun ba a je ko ina ba, ta faɗa cikin ranta a cike da tausayin Lailar. Cikin kwanaki 2 ta canja sosai, duk da tana ƙoƙarin ganin ta sake, saboda kullum sai sun raba dare suna waya. Har yanzu da ba sa kusa narke mata yake yi kamar zai yi kuka. Ita ma wani lokacin da hawaye suke rabuwa. Gashi tun da ya je suka daina video call, saboda ya ce akwai wadda baya so ta ganta ko daidai da wasa. Da ta ce waye, bai mata ƙarya ba, ya ce mata tsohuwar budurwarsa ce, saboda hakan na ɗaya daga cikin tsarinsa, baya ƙarya kuma baya ɓoye abu. Ranar da ya faɗa mata sai da ya bawa Maska tausayi, saboda shiru ta yi ta ƙi magana, jiki na rawa ya kashe ya danna mata video call. Hawaye ya gani a fuskarta suna ta faman tsiyaya. Nan ya hau kawo zantuttuka kala-kala cikin tashin hankali ganin hawayenta. Sai da ta ga kamar zai sa wa kansa ciwon kai gurin ƙoƙarin lallashinta. Sannan ta goge fuskarta tare da sakin siririn murmushi ta ce, "Ya isa haka, kana buƙatar hutu. Jibi hancinka yadda ya ja, alamar kana tare da ciwon kai." Lallaɓa shi ta yi suka gama wayar. Tana ajiyewa ya limshe idanunsa. Zuciyarsa na tunano masa Sara. Saboda ita ce baya fatan ko da wasa ta san maganar Nur. Ballantana ta ganta, saboda ya san yadda take. Za ta iya yin komai akan hakan, shi kuma ba zai ɗauka ba. Duk wata shakuwa da aminci ta shiga tsakanin Tahir da Aliya, saboda a rayuwarsa bai da friend ko ɗaya. Yayansa shine abokinsa idan yana gari, saboda akwai soyayya da shakuwa sosai a tsakaninsu. Sai yanzu da ya samu Aliya yake jinta sosai a cikin ransa a matsayin aminiya wacce ya yarda da ita. Mum kuwa duk daɗin duniya ya ishe ta da ta gano irin soyayya mai ƙarfi da Aliyan ke wa Dawud ɗinta. Saboda duk duniya babu abin da take tsananin so da ƙauna kamar ka nuna kana son ɗanta. Uwa uba da ta kira CJ ta bugi cikinsa, ta ji abban Aliyan babu laifi yana da ɗan abin hannu. Don haka ta san Dawud ɗin nata zai zama surukin masu arziki kamar su. Kamar yadda take son abubuwa su kasance, don babban burinta shine yadda suka mallaki dukiya mai yawa, duk wanda za su zama surukansu to su ma su zamto hakan. Tuni ta ƙara sakewa da Aliya, tana ƙara nuna mata ƙauna da kulawa na musamman, tare da ƙara koya mata abubuwan fashion, saboda tana son matar ɗan nata ta zamo kamar ita. Ai kuwa tuni Aliya ta ƙara tsindimawa cikin soyayyar Dawud. Don tuni mom ta nuna goyon baya 100%, don har ma so take tafi Aliyar zaƙewa. Don tuni ta fara yi wa Dawud ɗin maganar aure don ta ji ra'ayinsa. Ai kuwa ga mamakinta kai tsaye ya ce mata ya shirya, kowane lokaci zai iya yin aure, saboda baya son a ɗauki lokaci. Yana ma son zuwa dama ya faɗa musu aure yake son yi. Wani irin daɗi ne ya ƙara kama mom ɗin. Cikin zumuɗi ta ce, "Ok my love, sai ka zo, saboda ni ma bana son ka ƙara wani lokaci ba kai auren ba." Kai tsaye ta faɗa wa Tahir da Aliya yadda suka yi da Dawud ɗin da kuma faɗa mata da ya cewar ya shirya yin aure. Da daddare ta kira CJ ta faɗa masa abin da ke faruwa na son juna da Dawud da Aliya ke yi. Sosai ya yi mamaki, saboda ya san sam Dawud bai da niyyar aure a yanzu sai zuwa gaba.
Amma kuma da ya kira Dawud ya tambaye shi, shi ya ce zai yi aure yanzu, kai tsaye ya ce masa eh, kila ma nan da wata 3. Aje wayar Dad ɗin ya yi cike da mamaki. Amma kuma tana ji da ya daga bakin Dawud ɗin, ai shi kenan, abin farin cikinsu ne. Ba ɓata lokaci, washe gari da suka gama saka hannu a kan partnership ɗin nasu, Dad ɗin Dawud ya yi wa Abba bayanin abin da ke faruwa. Sosai Abban ya ji daɗi. Ranar da suka dawo Miami, da kansa ya tambayi Aliya. Babu kunya ta ce eh, tana son Dawud ɗin. Ranar murna da farin ciki gurin Mom, har da wata special dinner suka yi dukkaninsu. Abba ma farin cikinsa baya ɓoyuwa, wannan tafiyar tasu ta yi masa daɗi sosai, saboda komai an yi shi cikin nasara, ga zumunci zai ƙullu. Ranar ko Sami da Laila da aka bugo aka sanar da su an gama komai, da sun dawo za a ba wa ita ma saurayin Laila dama ya aiko, don ba za a ɓata lokaci ba. Don ba ɓata lokaci za a yi ba, za a sha biki. Saboda Mom da ke ganin idan aka tsaya jan lokaci za a iya samun matsala. Farin ciki ranar a gurin Laila da Ammi kamar me. Ranar kusan raba dare suka yi suna waya da Aliya, cike da zumuɗi da farin ciki, hakan ya sa ta kasa sukuni. Gashi tun a daren Mom ta ba wani babban fashion empire aikin ɗinko musu wasu irin dogayen riguna da za su saka a gurin bikinsu har a gama. Tun tana waya da Aliya, kiransa ke shigowa wayarta, tana gani ta saki murmushi, tun tana fahimtar mai Aliya ke faɗa har ta daina. Dukkanin hankalinta ya koma kansa, kuma ta kasa cewa Aliyar yana kiranta. Tana kallo ya ta kira ba ƙaƙƙautawa. Aliyar da kanta ta gano hankalin Lailar baya tare da ita, ta kashe wayar. Tana murmushin farin ciki, dan ji take ta matsu ta haɗu da Dawud ɗin, ko ta samu sassaucin sonsa da ke neman raba ta da nutsuwarta. Aliya na kashe waya, kiransa na sake shigowa. Tana ɗauka ta ji lokacin da ya sauke wani irin kasalallen numfashi tare da cewa, "Nur." Ajiyar zuciya ita ma ta sauke ba tare da ta amsa ba, suka yi shiru dukkaninsu. Muskilancinsa ne ya motsa yau, don haka dukkaninsu suka yi shiru, kati na tafiya a banza tsawon lokaci. Sannan ta ji yana sauke numfashi a hankali alamar yayi bacci. Murmushi ta saki tare da kashe wayar ta je, saboda ta saba da hakan. Idan jan ajinsa ya motsa sai kawai ya kira, yana sauraron numfashinta har yayi bacci. Kwantawa ita ma ta yi tare da limshe ido tana sake girmama abubuwan da take ji game da Dawud ɗin. Washe gari da sabon farin ciki suka tashi, saboda ranar ne sa Aliya za su sauka. Da kanta ta yi wa Aliya wani ƙaramin chocolate cake da kuma samosa. Ita kaɗai ta je ɗaukar su. Suna ganin juna suka runguma juna cike da farin ciki. Sai faman tsalle-tsalle suke yi. Laila ta ce, "I miss you so very much, my love." Cike da farin ciki Aliya ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinki, sweetheart." Sakin Aliya ta yi tare da kallon Abba tana murmushi ta ce, "Abba, sanda zuwa." Ya ce, "Yauwa Laila, ina fata mun same ku lafiya." Laila ta ce, "Lafiya kalau Abba, mun yi kewar ku sosai." Ya ce, "Kewa ai sai Bilal, saboda kullum sai yayi kamar zai yi min kuka a waya, wai mun ki dawowa." Murmushi ta yi suka nufi mota bayan an sake booking flight ɗin da zai wuce da su Abba da Momi a yau da yamma. Rungume Ammi Aliya ta yi tana cewa, "Amina, na yi kewarki sosai." Momi ta ce, "Mu ma mun yi kewar hayaniyarki." Dariya dukkaninsu suka yi, dukkaninsu suka shiga bedroom ɗinsu suka bar Amma da Abba a falo. Aliya shiga ta yi ta yi wanka, sannan ta zo ta gabatar da sallah. Suka fito falo, nan suka zauna suka ci abinci ga baki ɗayansu har zuwa ƙarfe 5, sannan suka kai su Ammi airport suka wuce, su kuma suka dawo gida. Da daddare kusan kwana suka yi suna hira. Haka suka kwanta saboda gobe ne za su fara zuwa makaranta. Don tunin ma an fara lectures tun satin da ya gabata. Tun da sassafe kafin Laila ta tashi, saboda zumuɗin son ganin Dawud ɗin, ta ɗauki mukullin flat ɗin da Dawud ɗin da Aliya ta ce ya bar mata saboda ba zai daɗe ba zai dawo. Tana shiga babban falon ta yi arba da makeken hoton maska da ya ƙara ƙawata falon. Ya yi kyau sosai har ya gaji. Saboda Abi ce yi hoton, kuma sanye yake da kayan shan iska a jikinsa, waɗanda suka ƙara fitar masa da kyawu da hutun fatarsa. Laila ta ce, "Wow, gaskiya ya haɗu." Sai da ta ƙare masa kallo sannan ta juya ta fice tare da rufe flat ɗin, tana komawa ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, tana fitowa Aliya na tashi ita ma. Ta shiga ta yi wanka suka shirya, sannan suka ɗan ci abinci suka wuce makaranta. A hanyar ta zuwa da ke Aliya ce ke driving, Laila kuwa messages ɗin Dawud take replying. Sai wani irin sihirtaccen murmushi da take yi, saboda yadda duk ya ɗaga hankalinsa zai dawo. Tana lallaɓa shi akan ya bari ya dawo tare da Sidat ɗinsa, saboda ko ya zo shi kaɗai su a nan ba za su ba shi aure ba sai da iyayensa. Kallonta Aliya ta yi ta ce, "Na ga hotonsa ɗazu ai, gaskiya ya haɗu." Kallonta Laila ta yi ta ce, "Kin gan shi da gaske?"
Ta ce, "Eh, ɗazu kina bacci, ai na fita na je inda kika ce yake kuma na ga hoton nasa." Murmushi Laila ta saki tana sake kallon hotonsa da suka yi tare da ke wayarta. A ranta ta ce, "Dama na san Aliya za ta ce kayi." Suna isa makaranta suka shiga, kowa ya yi gurin lectures ɗinsa. Saboda Laila medicine take karantawa, Aliya kuma law. A hankali suka fara nisa a karatunsu saboda exam ma suke rubutawa a yanzu. Kuma zuwa lokacin tuna ka yanke shawarar tsayar da ranar bikinsu. Don ma an tsaya jiran Dawud ɗin Laila ya zo da iyayensa, su kuma su dad ɗinsa da ya tuntuɓe su da maganar yaushe za su koma Najeriya, sai suka ce sai wani watan. Saboda su kuma a nasu tsarin so suke sa Aliya da sun gama exam sai su zo a yi komai ga baki ɗaya. Ranar da suka gama exam washe gari suka wuce Lagos, su kuma su mom a ranar suka sauka Abuja, Dawud kuwa sai washe gari zai sauka. Gaba ɗaya su Sufiyan za su biyo shi, saboda kar Sara ta yi zargin wani abu. Ranar da suka dawo, tun a airport suka yi mamaki da tsokanar Bilal, ganin yadda lokaci ɗaya yana shirin zama saurayi, don har ma ya kusa kamo su a tsawo. Ranar gidan cikin farin ciki da nishaɗi suke komai saboda gida ya kammala. Ana saura kwana 2 su mom su zo daga Lagos, Ammi ta buga wa anti waya ta faɗa mata maganar neman auren Aliya da za a zo. Siyama na zaune, ko da umman ta ke waya da Ammi ta ji duk abin da aka faɗa, sai ta taɓe baki kawai tana cewa, "Duka duka fa ba su da fara university ba, shine za a wani yi musu aure?" Numfashi umman ta saki sannan ta ce, "Ba dole su yi musu aure da wuri ba, saboda duka mazajen kowace ba ma a ƙasar nan yake zaune ba." Wani kallon Siyama ta yi wa umman tana juya zancen cikin ranta, sannan ta ce, "Wai har da ita sadakan yallan ba a ƙasar nan za ta yi auren ba?" Umman nata ta ce, "Ai kuma sai ki, tunda ke kin kasa tsaida miji, gashi har kin gama digiri ɗinki amma kin tsaya kina kallo." Wani ɗaci ta haɗe a makoshinta sannan ta miƙe tana cewa, "Lokacin komawa ta gidan yayi." Hararta umman ta yi ta ce, "Ki tsinci uwar mai a can bayan duk buhun wulakancin da suka yi miki akan sadakar yalla." Wani shawaman murmushi ta saki tare da kallon umman ta ce, "Kika sani ni ma idan ina can abban ya haɗa ni da ɗaya daga cikin 'ya'yan manyan mutanensa?" Baki umman ta washe tana cewa, "Haka ne kuma fa, wallahi maza ki shirya gobe ki tafi. Kafin ki tafi ki tsaya ki siyi 'yan mayuka masu tsada don ki ƙara fito da kyawunki, tunda dai ba finki kyawun aka yi ba." Washe gari Siyama motar asuba ta bi zuwa Lagos. Ta so ta shiga jirgi, amma saboda kar ta tambayi Ammi kuɗin tiket kamar yadda ta saba idan za ta je, gudun kar Ammi ta ce ta yi zamanta, shi yasa ta shiga mota kawai. Tunda suka ɗau hanya ta kwantar da kanta tare da rufe ido, cikin ranta tana kissima yadda za ta hana Laila auren mijin ya dawo kanta. Shi kuwa Dawud lokacin da ya sauka a Abuja, Tahir ne da kansa ya ɗauko shi daga airport ɗin cike da murna da farin cikin ganin ɗan uwansa. Runguma juna suka yi saboda sun daɗe ba su haɗu ba. Shi Tahir baya zama saboda aiki, shi kuma bai cika zuwa ba tunda su mom suka fara zaman Najeriya. Ko da suka iso gidan an shirya masa abinci kala-kala. Cike da farin ciki mom ta ƙarasa ta rungume shi, sannan ya ce, "I miss you, my love." Ita ma ta ce, "I miss you." Kai tsaye ɓangarensa da aka gyara aka zuba masa komai yadda aka san yana so da duk sauran abubuwan amfaninsa duka mom ta siyo. Sai da ya yi wanka ya kwanta ya huta, yana tashi Nur ya fara kira. Tana ganin namban Najeriya ta saki wani lallausan murmushi saboda farin ciki da wani irin kwanciyar hankali da ta ji ya shige ta. Tana ɗauka ta ji lokacin da ya saki ajiyar zuciya a hankali tare da kiran sunanta can ƙasan makoshinsa, wanda daga shi har ita sai da tsikar jikinsu ya tashi. A kasalance ta ce, "Do you really have to do this every time?" Limshe ido ya yi tare da sake buɗe baki, da ƙyar ya ce, "You are my life, Nur. Ina son ki, kuma ina ji a jikina ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Duk duniya yanzu ke ce kawai abin da nake tsananin son samu. Don Allah ki faɗa wa su Ammi su shirya, ina nan zuwa gobe." Ajiyar zuciya ta saki a hankali tana jin sabuwar ƙaunarsa da son na ƙara shigarta. Murya ƙasa-ƙasa da ƙyar ya ce, "Don Allah ki faɗa min, how much you love me." Kalmomin bakina sun yi kaɗan na iya bayyana maka irin tsananin ƙaunar da nake maka. Kawai ina son ka sani har lokacin da numfashina zai bar jikina kai ne kaɗai zaka zauna a zuciyata. Wannan matsayinka ne kuma alƙawari ne ba zai taɓa canjawa ba. Shiru yayi, jikinsa na ƙara mutuwa saboda ya zamo cikin jinin jikinsa yake. Duk lokacin da muryarta ya sauka a cikin kunnuwansa sai dukkan jikinsa ya mutu. Sai dai da yake dama bai da hayaniya ko kazar-kazar, ba za a gane ba sai su Jazz kawai da suka san halin abinsu. Shiru suka yi dukkaninsu tsawon lokaci. Can kuma murya a kasalance ce, "Nur, kin yi missing ɗina?" Murmushi ta saki sannan ta ce, "A'a." Da sauri ya ce, "What?"
Tare da tashi daga kwancen zai yi magana ta riga shi cikin murmushi mai sauti ta ce, "Silly boy," ta faɗa a hankali tare da kashe wayar. Ta je fuskar tana ƙara wanzuwa da murmushin da ta kasa dainawa. Aliya da ta sa ta gaba tana kallo har da tagumi sai dariya take. Tana ganin ta kashe ta tashi zaune a tsakiyar gadonsu tana leƙa fuskar Laila da ke nuna tsananin sanda zuciyarta ke masa ta ce, "Anya Laila, Dawud ɗin nan bai tafi da fiye da rabin ki ba ya bar mana sauran a nan?" Harara ta watsa mata fuskarta ɗauke da murmushi ba tare da ta bata amsa ba. Sake matsowa ta yi jikinta ta kwantar da kanta a cinyar Lailan ta ce, "Laila, ko da ni ban samu soyayyarsa ba, zan dawwama cikin farin ciki tunda ke kin samu soyayyar wanda kike so, tunda ba mu tare mun rasa ba." Kallon fuskar Aliya ta yi cikin sanyin jin yanayin muryarta, ta shafa gashinta da ke tsefe, ita ma cikin sanyi da son ƙarfafa mata gwiwa ta ce, "Ina roƙon Allah idan har dole ɗayanmu ne zai samu farin cikin samun soyayyar wanda yake so, to ya zama ke ce, saboda ni zan yi farin ciki na ji daɗi idan ke ce kike tare da abin da kike so, saboda ni na ɗanɗana na ji, ko haka na tuna na san zan ji daɗi. Ni kuma ina roƙo da fatan dukkanin ‘ya'yana su samu soyayyar waɗanda suke so har abada." Ɗagowa suka yi a tare suka ga Ammi a tsaye, hawayen da kowacensu ke riƙewa na tunanin halin da za su shiga idan hakan da suke tunani ta kasance suka gangaro musu. Da sauri Ammin ta ƙaraso ta rungume su, ita ma a lokacin jikinta ya mutu kuma hawaye ne ke zuba daga fuskarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.